O, tun ba a saba ba, abu har ya zama jiki. Na san da yawanmu mun fuskanci ƙalubalen neman aiki, musamman bayan kammala jami'a. Sai dai kaga matashi yana ta yawo da kwali wajen neman aiki, amma abu ya gagara. Kaga matashi yana kara kaina tsakanin ofisoshi da hukumomin gwamnati, duk a ƙoƙarin samun aikin yi. Wasu ma har kaga an ƙare ana ganin laifin juna tsakanin 'yan uwa, cewa ai wane ya ƙi samar mana aiki, ko kuma wane ya ƙi taimaka min da aiki. Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci a wani sabon shirin Mahangar Zamani da ke tattauna batutuwan da suka shafi matasa kai tsaye da kuma yadda suke tunkarar matsaloli. Kun dai ji matashiya kan batun da shirin zai tattauna a kai a wannan karo, da ya daɗe yana ciwa matasanmu da suka kammala karatu tuwo a ƙwarya, inda suke shafe tsawon shekaru suna neman aiki bayan kammala makaranta. Wasu ma dai sai dai su rungumi sana'o'in hannu, wasu suka zaɓi su bayar da tasu gudunmawar domin tallafawa al'umma bayan sun gaji da neman aikin don samarwa kansu mafita. A shirin namu na yau ina tare da wasu matasa da labarinsu zai ƙarfafa mana gwiwa. A tare da ni akwai Malam
Nura Muhammad Madaki.
Akwai kuma Malama To, shirin Mahangar Zamani yana muku maraba.
Aisha Muktar.
To, idan zan fara da kai Malam Nura, faɗa mana abin da ka karanta a makaranta da kuma irin faɗi tashin da kai bayan kammala makarantar.
To, a makaranta dai na fara applying ɗin French ne, ko in ce na fara applying ɗin Islamic law. To sai ban samu wannan ba, kuma jami'an da na sa BUK sai ban samu ba saboda mark ɗin bai kai ba. To sai aka bani shawara in dawo IBB da ke Lafai, zan iya samun admission in dai zan karanta languages. So sai na yi deciding, sai na applying French da Arabic. To kuma God so kind sai na faɗa Arabic. To kasantuwan dama ina da ido a ɓangarori da dama. To shi yasa ko da na samu Arabic ɗin sai na iya ɗaukan shi a haka, sai na karanta pure Arabic.
To, zan ƙara dawowa gare ka Malam Nura, bari mu je wurin Malama Aisha. Ke fa me kika karanta a jami'a?
Na karanta Mass Communication a Jami'ar Ahmadu Bello.
Aikin jarida kenan.
Zaria. Eh.
To, masha Allah. Ba mu labarin irin burin da kike da shi a lokacin da kafin ki kammala makaranta. Wani irin buri kike da shi, musamman ganin cewa kin samu aiki a ofis kina yi a maimakon ki shiga harkar kasuwanci?
Ai, ina tunanin duk wanda ya je karatun jami'a for kamar shekaru dai da yawa, kana sa ran cewa za ka samu aiki ne. So bayan na gama jami'a, of course, like kowa ma na yi tunanin zan samu aiki. So kana tunani by shekara kaza ma na yi aiki kaza, ko daga nan ma zan iya barin wannan zan kama wani aikin. Kana dai da abubuwan da kake so ka yi. Tunda na yi karatun jarida ne, maybe na yi tunanin zan samu aikin jarida da dai haka dai. Amma yanzu dai abubuwan sai da reality ya yi hitting. So abubuwa sun canza, ko ka gane cewa abun ba zai yiwu haka ba.
To Malam Nura fa?
To ni abin da ya shafi expectation tabbas ina da shi a lokacin. Musamman ma kasantuwar gadin duk ba ma ni ba, abokaina ma a can makaranta waɗanda suka san inda na fito. Wani ma ya ce min ya taɓa jin ana gulma cewa ai wani kaza yanzu haka akwai aiki yana jiran shi a ƙasa. Saboda na taɓa ina da yayyi guda biyu a lokaci ɗaya. Ɗaya Director Finance na ƙaramar hukumar Suleja, ɗaya kuma Director Health na ƙaramar hukumar Suleja. Bayan wanda ya taɓa yin ciyaman da mutum biyu da suka yi councilorship. So mu mun taso a aikin gwamnati ne ɗungurungum. To wannan tabbas ya sa ina da wannan tsammanin.
Cewa kai ma idan ka gama jami'a za ka shiga aikin
Eh, cewa yauwa, cewa in na gama jami'a zan iya samun aiki. To amma God so kind, abin da ya sa ban damu ba sosai saboda ko da Wato na gama da ban samu aikin ba, abin da ya sa ban damu ba shine na yi believing da komi na buƙatan gogewa kuma komi lokaci ne. Tunda a cikin yayyina akwai wanda sun gama makarantar kusan shekara 4 ne zuwa 5 kafin yanzu suka samu appointment.
Bayan kammala jami'a, tsawon wane lokaci ka ɗauka, ko in ce shekaru ka ɗauka kafin ka samu abin yi?
Bayan kammala jami'a ni ina ga kafin ma in gama kammala jami'an na fara buga-buga. Dalili kuwa saboda dama kafin tafi jami'an, tun daga gama secondary school ɗina ina harkan karantarwa. Sannan kuma ina harkan foundation na marayu. Abin da ya shafi sensitization akan yawa, musamman akan abin da ya shafi shaye-shaye haka da ire-irensu.
Wayar da kai.
To shi yasa ina kammala jami'a ma already dama akwai makarantun da na taɓa aiki a wurin na bari ne saboda jami'a. To ina kammalawa kawai automatically na koma ne na ci gaba da wannan buga-bugan wanda shi ne nake ta yi har zuwa kusa da shekaru 3 baya, wanda inda na yi karantarwa a nan wani makaranta ana ce mashi Islamic Leadership Academy da ke Kuje, wanda na yi karantarwa a wurin kusan shekaru 3 ko biyu da rabi. Sai inda na tsinci kaina a yanzu wanda ina karantar da courses na computer a wani NITDA office da NITDA ta gina ma community a garin Suleja.
To zan ƙara dawo da kai baya kafin ka samu ita gidauniyar ka fara wayar da kai da faɗakar da mutane akan batun shaye-shaye. Kamar ba mu labarin irin faɗi tashin da kai wurin neman aiki, musamman aikin ofis.
To shi abin da ya shafi aikin office, ni abin da na imani da shi shine ya kamata ka fara daga wani guri, ko in ce daga matakin ƙasa. Saboda na fara karantarwa a private school ana biya na 500 ne a wata. Har na zo inda na bari last nan Kuje kenan ana biya na 60,000 da wani abu. To daga 500 na zo 15 na zo har dai har dai. To kasantuwar na ɗauki abin daga matakin ƙasa, to gaskiya ban sha wahala haka akan samun aiki ba musamman ƙarƙashin private ɗin nan. Sannan shi ma kanshi foundation na marayun, to kasantuwar shi gaskiya ɓangaren finance muna da shortage. Mostly mun fi mai da hankali akan abin da ya shafi sensitization da kuma encourage ɗin yara akan abin da ya shafi rayuwa. Saboda shi abin da ya shafi karantarwa in dai kana bincike kuma ka san halin da rayuwa ke ciki, to aka banta cewa eh ka san me kake yi a karantarwan kuma za ka iya haƙuri da albashi ɗan kaɗan kafin ka zo ka matakin mai girma, to ba za ka sha wahala ba saboda makarantu suna da yawa gaskiya.
To Aisha, kin ji labarin Malam Nura. Ke a naki ɓangaren ya abin ya kasance miki?
Eh, na ji. Ni dama gaskiya tun lokacin ina jami'a ina da interest akan business. So ko sanda ina makaranta muna ɗan sayar da abubuwa irin kamar takalmi, mayafi na maza da na mata takalmin, sai kuma mayafi haka dai ƙanana da waye da waye. To by the time da na gama jami'a na gwada neman aiki amma abin bai yiwu ba. To kuma dama
Kamar shekaru nawa kika shafe kina neman aiki
zan ce na yi kamar shekara 2 ko 3 ina neman aiki.
bayan kammala jami'a?
Amma da yake ma dai abin da ya sa ma dai na shiga neman aikin in the first place saboda na tashi a gidan da ma'aikata ne, ba wai aiki ba kasuwanci ake yi ba. So amma daga baya dai da na gane cewa aikin ba zai yiwu ba, dama kuma ni ga abin da nake so, so sai na yi following abin da nake so. Da farko na ɗauki interest ina na farko a makeup ne. To da na fara gwadawa dai sai kuma abin ya fita a raina. Sai na koma kan girki saboda tun ina yarinya ina son girki. To sai a haka dai na je makarantar koyon cake. To da na koya na gama, to daga nan kuma sai na fara business ina properly.
To kamar a tsawon wannan lokaci da baki samu abin yi ba, wane irin yanayi kika shiga?
Gaskiya dai abun ba shi da daɗi saboda za ka je.
Musamman kin ga kin yi magana cewa 'yan uwanki dukansu aiki suna aikin gwamnati.
Gaskiya ne. To za ka ga kamar dai abun dai bayi da daɗi gaskiya saboda daman in mutum ya je makaranta ya gama, dai wannan goal ɗin is Ka samu aiki, burin kenan. So in ka zo ka gama makarantar, kana gani ga karatun na gama, na yi service, na yi wane ne, to kuma aikin ya ƙi samuwa. So wannan abun gaskiya ba shi da daɗi. To kuma ko da yaushe za a dinga tambaya, a'a, kin samu aiki ne ko kuma a ina yake, waye waye, mutane kowa yana cewa ya samu aiki dai da haka da haka. To bayi da daɗi gaskiya.
Idan za in sake dawowa gare ka, Malam Nura, ko a lokacin da ka samu ita wannan gidauniya kake aikin faɗakarwa, kamar ka taɓa jin kai da ma a ce ban yi ma karatun da ne ba a jami'a, kawai da na tsunduma shi wannan harka tun daga farko?
To kin san ita zuciya wani lokaci da ka ɗan ji wani abun nan haka, an ɗan shiga wani yanayi ko ɗan kaɗan ne, irin wannan tunanin zai iya zuwa maka. To amma the worst part of it shine a ce tunanin ya ɗau lokaci ta yanda har wani ma wanda ba kai ba zai iya fahimtar cewa ka fara regretting karatun da ka yi misali, wanda kuma wannan yana discouraging ɗin. To kamar ni da nake harka da marayu, to ire-iren wannan abun ko da zan rinƙa tunanin shi Yauwa, ko da ma zan rinƙa tunanin me yasa na je ma na yi karatu har yanzu ban samu aiki ba, ko da ma zan rinƙa wannan tunanin, to ba zan yi shi haka sosai yanda ma zai yi tasiri har a fahimci haka ba, saboda kullum ina ƙoƙarin encouraging ɗin wasu su yi karatun.
Yana kore maka damuwa.
To kin ga in ana ganina da irin wannan tunanin ko kuma yana fitowa a zahiri, zai zamanto ina tufka kuma ina warwarewa kenan. To gaskiya a taƙaice ba zan ce ban taɓa tunani irin wannan ba, saboda yakan bijiro wani lokaci in ka shiga wani yanayi haka da sauransu. To amma
Musamman ko matsalar rashin kuɗi irin wannan.
Yauwa, amma dai gaskiya ba sosai haka yanda zai yi tasiri a kaina ba.
Malama Aisha, kamar a wace gaɓa ce kika ji kai ya kamata in samu wani abin yi in nema wa kaina mafita?
Eh, to zan ce ba a daɗe ma da gama, ban daɗe da gama jami'an ba na fara tunanin yin hakan. Amma sai na ga bari in ɗan ja lokaci in gani tukunna yaya abin zai kasance.
Ki ga da ko za ki samu aikin.
Yauwa, eh, na ɗan gwaggwada, amma dai sai dai gaskiya tun da wuri na fara making decision ɗin cewa gara kawai in yi business ɗin, tun da daman shine a raina abin da na fi so in yi kenan.
To, kin san wani ƙalubale kuma da batun harkar kasuwanci shine jari. To ba mu labarin wannan, ta ina kika fara?
Ai dai gaskiya da farko dai babu ma takamaiman jari na fara. To a haka dai a haka dai a gida, saboda an ga abin dai tunda ina so in yi, aka bani jarin na fara business ɗin sosai yanda ya kamata.
To zan sake dawowa gare ki domin ki faɗa mana yadda shi harkar kasuwancin naki yake tafiya. Ka ba mu labarin yadda ka soma koyarwa a makarantu kafin ka koma ita gidauniyar da ka kafa. Kamar ya za ka kwatanta mana irin gwagwarmayar da kai musamman a wannan lokaci? Kaga ka yi bayanin cewa albashin ma da ake biyan ka a lokacin bai taka kara ya karya ba. Ta ya ka iya gudanar da wasu ayyukanka na yau da kullum da wannan albashin?
Da yake gaskiya na taso a gidan da akwai wato muna da yawa, sannan kuma kamar yadda ita ma ta faɗa, kusan abin da muka gada kenan. Dan ina da wa'a da yayi chairman na ƙaramar hukuma riƙon ƙwarya, ina da yayye da suka yi kansiloli guda biyu, ina da yayye da suka yi directors ɗaya health ɗaya finance lokaci ɗaya, ina da yaya kuma yanzu haka wanda yake kusan director ne a nan wani ministry a Abuja. To gaskiya yanda muka taso mu gidanmu kuma wato gida ne haka na sarauta. So muna da mutual understanding, na ƙasa ko in ce na sama suna tallafa ma na ƙasa, especially idan an ga ka yi making effort. So a wani lokacin kamar yadda na kawo misalin ko in ce magana 500 na fara shi, wannan ma a maƙota ne gidan da nake karantarwa ɗin. Kullum aka sa ɗan samun shinkafa na gama karantar da su wata kuma sai a ban 500. To amma lokacin ɗawainiyan kaina ba wai yana kaina ba ne gaba ɗaya.
Ɗari bisa ɗari.
Yauwa. To inda dai na tsinci kaina a critical condition shine inda labarin ya canza shine bayan rasuwan mahaifin namu. Dan ina ga ya rasu 2017, ni kuma a wannan shekarar na gama makaranta. So to kuma kin san mahaifi shine katanga na gida. So da an ce ba shi, ƙwaryan gidan ma dole zai ragu. Abincin wancan ɗakin kowa dai zai ji da Zai ji da kanshi. To ni kuma ba mahaifiyana ma a gidan. So daga lokacin ne na fara tunanin yadda zan rinƙa kula da albashina wurin ɗawainiyan kaina. Saboda lokacin ba ƙwaryan gidan na abinci sanadiyyar rasuwar mahaifin. So wasu abubuwa kuma da ƙila sanadiyyan shi ko ganin idon shi za ka iya samu yanzu babu. To lokacin dai haka dai na yi ta manage dai haka dai har.
To ke fa Malama Aisha, wani irin ƙalubale kika fuskanta musamman da kika fara ita wannan sana'a?
Eh to, ai kowane sana'a, kowane kalan kasuwanci yana da nashi abubuwan da matsalolin. Babban matsalan zan ce ya zo wurin neman kwastomomi. Saboda ba it's not easy ka yi cewa mutum ya zo ya saya abu a hannunka, kuma especially in ba wai ko shago ne da ka yi ko wani abu da kawai mutane za su shigo ba. So irin wannan sai ka yi magana da mutane, sai ka yi trying ka convince ɗinsu, a'a sai ka ɗan shiga maƙota ko kuma sai ka ɗan yi post dai a social media da waye da waye da waye. To wannan gaskiya is, zan ce is the hardest part of yin business ɗin.
To Malam Nura, kamar menene zaka ce shine tasirin shi ita wannan hanya da ka ɗauka yanzu kake yi, musamman batun gidauniyar da ka kafa kake faɗakar da mutane?
Ni kin ga abin da muke ce ma labor market kenan ko? Mutum ya gama karatu bai samu aiki ba. To ni na ɗauke ta ɗayan biyu ne. Imma maƙabarta ce, imma kuma makaranta ce. Kamar ita abokiyan hirar tawa, kin ga ita ya zama mata makaranta. Kuma ni ma ya zama min makaranta. To me yasa ya zama makaranta? Duk wannan faɗi tashin da ake yi a yanzu duk yana daga cikin experience wanda in ma nan gaba duk inda ka je neman aiki za a auna me ka taɓa yi, wani ƙwarewa kake da shi a me da me da me da me. Saboda abin da muke fuskanta shine kamar yadda na ce wasu yakan zama musu maƙabarta shine mutum zai gama digiri ko zai gama makaranta sai ya ce kuma yana son white collar job, alhali bai da experience akan ko karantarwa a nursery school, bai san komai ba akan abin da ya shafi daga makarantar, kawai na so sai office.
Ba wata sana'ar hannu.
Ba wani, Ba wani. Amma irin wannan faɗi tashin karantarwa can, karantarwa can, idan zaɓe ya zo ka yi applying aikin INEC, in census ya zo na ƙasa ka yi applying aikin census, buga can, duk yana daga cikin experience ɗin da duk inda ka tunkara neman aiki ko private ko na gwamnatin, to idan
Zai buɗe ma ƙofa.
Ƙwarai da gaske. To wannan shine tasirin irin wannan rayuwar, ko in ce irin wannan buga-bugan da ya kamata mutum ya yi bayan kammala makaranta kafin samun aiki ko wani abu makamancin.
To yanzu Malam Nura, idan aka yi maka tayin aikin gwamnati ko kuma wani aikin ofis, za ka karɓa?
To, an yi min wani though casual ne. It has to do with this revenue collection. Kuma ɗaya daga cikin yayyina ne ya samar min. To amma due to ni mu'amala na da mutane, to gaskiya a yanzu duk aikin gwamnatin da zai ije ni a ofis daga safe zuwa ƙarfe 6, gaskiya sai albashin shi ya kai albashi zan iya barin buga-bugan da nake yanzu.
To Malama Aisha fa, ina aka yi miki tayin aikin ofis? Za ki karɓa?
Zan ce zan iya karɓa gaskiya, saboda na ma yi aiki kamar shekara kamar ɗaya kenan da aikin ya ƙare, ba ma wai bari ne da kaina ba. So da yake yanayin business ɗina ina iya, zan dai ce yadda nake yin shi zai ragu, zai iya raguwa, amma kuma ina iya haɗa business ɗina da aiki. So in na samu aiki still zan iya yin aiki.
To Malama Aisha, kamar wane irin ƙalubale kika fuskanta musamman a tsakanin ƙawayenki?
Waɗanda su sun samu aiki da suke yi, ke kuma a lokacin kina dako ki samu aiki ko kuma ki ma soma wata sana'ar?
Ni dai zan ce gaskiya ƙawaye na da yake ban samu irin wannan matsalar ba gaskiya. Na san dai za ka ga mutane, ina ganin wasu sun samu aiki, wasu suma ba su samu ba kamar ni. Amma waɗanda suka samu aikin kana ɗan sha'awar rayuwar da suke yi, a'a su ma suna aiki, suna ɗan fita, suna waye. Amma kuma gaskiya ba wai wani wai tsangwama ko wani abu ko a gida ko a 'yan uwa ko a waye, gaskiya babu wannan.
To Malam Nura fa?
To ni ƙwarai kuwa akwai wannan. Kuma sai dai wannan ɗin ya yi ta zuwa ne daga janibin marayu ko iyayensu ko kuma 'yan uwan iyayensu waɗanda ke kula da lamarinsu. Musamman aka samu bambancin wato yanayin gida da aka taso. Kin san wasu sukan taso ne su gidan kawai ba san komai ba sai sana'a. Ba maganar boko a gidan. To irin wannan gidan sai kana ƙoƙarin ka dasa marayan da Allah ya haɗa ka da shi akan turba na karatu. To na sha jin sai mutum ya ce to shi karan kanshi ma da ya karatun yanzu ya samu aikin ne? To wannan ƙalubalen ƙwarai da gaske na sha samun shi ƙwarai da gaske, don ko kwanan nan na samu wasu issues irin wannan. Tabbas na sha samun ƙalubale akan irin wannan. To amma idan ya taso, abin da nake ce musu shine shi fa rayuwar nan akwai inda kana so ya tafi normal ka kuma cimma burinka, to sai ka faro daga wani guri. Komai ana bin shi ne step by step. Ganin inda na kawo a yanzu na wannan gayyatar naku.
To mun ji irin faɗi tashin da kuka yi har kuka tsinci kanku a inda kuke yanzu. Yanzu bari mu koma ga batun shawarwari. Ta ɓangaren ki Aisha, kamar wace shawara za ki ba wa matasa da suke kallon mu, su dinga jiran aikin gwamnati ne ko kuwa su tsunduma harkar sana'a da zarar sun kammala makaranta?
Eh, shawarar da zan ba wa matasa shine gaskiya tun daga farko ma dai yanzu yanda zamanin yake tafiya, abubuwan maganan aiki ɗin nan gaskiya yana da wahala. Da mu ma da muka nema ɗin a lokacin it was even easier, amma yanzu abun ma ya fi ba da wahala. Saboda haka tun mutum ma yana jami'an ka gaya wa kanka gaskiya. Ka nema wani abu skill da za ka koya, sana'ar hannu ko wani kasuwanci ko wani abu ka fara yi. Ko da ace ba ka da jari babba, ka fara da abin da kake da shi, ko kuma ma ka ma fara in akwai abin da za ka iya yi ma ba tare da jari ba, ko wani rubutu ko wani abu da za ka iya yi da za a biya ka, to gara ka fara tun kana ma jami'ar ma kafin ka gama. Saboda maganar neman aiki wai mutum ya ce ba zai yi komai ba yana zaune yana jiran aiki, gaskiya yanzu it is unrealistic a yanzu zamanin da muke.
A irin wannan ƙalubale da matasa suke fuskanta musamman ta rashin samun abin yi, wace shawara, wace rawa kuke ganin ita gwamnati ko kuma al'umma za su taka? Malam Nura.
Ɓangare shine kamar haka, ita gwamnatin ta yi ƙoƙari saboda duk wani cause ko kuma in ce dalili da ke kawo wato rashin aikin yin, in kika duba babban ko in ce uwar gaba ɗaya shine corruption. To a gyara wannan. Sannan kuma na gaba shine a gyara system na education kamar da ita ta faɗa. A gyara system ɗin ko da cewa yanzu wasu sun fara gyarawa tun daga primary school. Za ki ga akwai ɗinki, akwai makeup, akwai haɗa sabulai tun daga primary school. To a yi ƙoƙari a wajabta wannan, sannan kuma a ba mu abin ƙarfi.
Gaskiya.
Gwamnati ta yi providing ɗin duk abubuwan da ake buƙata wurin ganin an inganta wannan. To a gyara curriculum na karatun, a shigar da wa'innan abubuwan ciki, a kuma mai da su wajibi, kuma a yi providing ɗin duk wasu abubuwan da ake buƙata. To in sha Allahu ta'ala idan aka yi wannan, wallahi akwai aiki da yawa online.
Ba lallai aikin ofis ba.
Ba sai aiki, ga aiki ga sunan birjik online.
To Aisha fa, wace rawa kike ganin ita gwamnati za ta taka?
Ai ina ga ya faɗi ma abin da yake raina. A yi including skill acquisition a cikin curriculum, ya zama kowane yaro by the time da zai gama secondary school akwai wani abu da ya nutsu ya iya shi zai iya yi ko da ace ba zai samu aiki ba.
Acquisition.
Tun kafin ma maybe a samu admission ko wani abu, mutum yana da abin da zai ɗan tsaya da ƙafarsa ya yi. To banda wannan kuma even as individuals, zan ce muyi ƙoƙari kowa ya dinga ba da nashi gudummawa wa al'umma. In kai ka iya wani abu Ko yaran unguwarku ne, za ka iya dinga ɗan koya musu wani abu saboda kai ma ka yi ka ba da taka gudummawar na yanda abubuwa za su iya canjawa.
Kamar da yadda Malam Nura yake yi.
Yawwa, eh, kamar yadda Malam Nura yake yi.
To masu kallon mu, kun dai ji daga bakin bakinmu waɗanda suka halarci wannan zaure na Mahangar Zamani, Malam Nura Muhammad Madaki da kuma Malama Aisha Muktar. Muna godiya ƙwarai da gaske. A madadin dukkanin sauran abokan aiki da suka dafa shirin nan ya zo gare ku, sunana Nabeela Mukhtar Uba nake cewa mu haɗu a wani shirin idan Allah ya kai mu.